أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم بانو لنا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Wato ‘yan uwa, wannan bidiyo nawa na yi shi ne saboda muhimmancinsa, saboda yanzu nan wani daga cikin ‘yan uwa wanda abokan hulɗa ne sosai kuma ana mutunci sosai, kuma shi ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. So ya kira ni yana nuna min cewa duk Allah ya san cewa Malam Lawan abokinmu ne na da'awa, kuma ya sha ganinmu da ya a wuraren taro da shi. Na ce babu shakka muna magana da shi. Na ce me kake buƙata a yi yanzu nan? Insha Allah a cikin daren nan za a yi. Sai ce mun don girman Allah ku roƙe shi wayannan kalamai nashi da yake ta faɗa akan maganan wayannan abubuwa da aka jingina su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A tun da na san ana yi wa 'yan uwa nasihu irin wannan. To abin da na gaya mishi, sai na ga cewa zai zama kamar ɓoye ilimi idan ban sanar ba wa al'umma ga baki ɗaya. Babu shakka a duk maganganun da Malam Lawan yake faɗa muna tare da shi 100%. Kuma wata nukta muhimma da nake so 'yan uwa su gane, dan na mishi wannan bayanin shi da ya kira ni, duk wayannan sifofin da Malam Lawan yake faɗa, wanda ake cewa ya ce ai tinkiya ma tana da irin wannan kwalli, ana haifuwanta da kwalli, da sauran irin wannan misalai da ya yi. To ai mahallin, wato mahallin niza din shine ya zamanto mai tahrir mahallin niza. Yanzu ba mas'alar ita ce, shin wa'annan ma hadisan da suka tabbata wanda afwan, wanda suke faɗa cewa manzo Allah an haife shi da kwalli, an haife shi da kaciya da ire-iren wannan, shin hadisan ba sun tabbata? To idan hadisan sun tabbata cewa eh lallai wannan sifofi ne na manzon Allah, to shine fa za a kama Malam Lawan da cewa ya danganta shi da cewa annama ana aiho su da wannan sifa ko wani abu. Amma idan hadisai ba su tabbata ba, dama ba sifan manzon Allah ba ne, a sifanta ta da Fir'auna ma mana me? Fir'auna ma ka ce an haifi Fir'auna ma da kaciya, sai me? Tunda ga wasu annanan da yawa suna da, ni kaina ina da wani aboki wanda Kirista ne muka tashi da shi, duk wanda yake abokan mu a unguwarmu ya sani shi haka aka haife shi da kaciya, haka kuma ya girma. So kaga wannan ba wata karama ba ce, tun da gashi ma arne yana da ita. So saboda wannan abubuwa da ake jinginawa manzo Allah, misali ne kamar ka zo ka ce yanzu Tinubu ya baiwa 'yan jihar Kano biliyan 100. Kaga wannan magana ce kamar ta yabawa, amma in aka bincika ƙarya ce. To ke ina amfanin ka rinka faɗan abubuwan da zaka daraja wani cewa yayi abin bayan ƙarya bai yi shi ba? So da haka ni na ganin wannan matsala ce mai sauƙi. Su wayannan da suke ta jijiya suke ɗaga wato murya a kai, ni fahimta ta kawai suna so, a fahimta ta wallahu alam, ko shine yaƙini ni da na sani, suna so su yi amfani da wannan dama ne a cutar wa Malam Lawan da da'awar sunna. Amma magana ta ta ƙarshe ita ce su sani, wallahi dukkan sifa da zaka sifanta manzon Allah da ita, duk wani aiki mai kyau da zaka sifanta manzon Allah da shi, idan bai tabbata ba manzon Allah yayi, mu a wurin mu ahlus sunna ƙarya ce. Ba burgewa ka faɗi wata sifa mai girma wadda manzon Allah bai faɗa ba, babu hadisi. Shi ba manzon Allah bai buƙatan ka yi ƙarya wai don ka gyara shi, an riga an wuce nan. Ka zo ka samu makiya, duk da cewa akwai wanda abokanmu ne na wanda muna hulɗa da su sufaye, mun ji da kunnen mu suna cewa ai ita wato karamomin shehunai dole a kare su da ƙarya. To kaga wannan wani irin addini ne da zaka bashi kariya da ƙarya? Manzo Allah bai taɓa baiwa addinin musulunci kariya da ƙarya ba, shi sa aka ce mashi as-sadiqul amin. To ta yaya za a ce malamin addini har ya fito yana cewa wai yana kare addini da ƙarya? To idan ya zama to mabiyanka suka san kana ƙarya, to ya za su gane gaskiya ka faɗa ko kuma ƙarya? So da wannan magana ne na ganin a yi tahrir muhallin niza. Shin maganganun nan da mallo yake faɗa, wayannan hadisan da ayoyin, wai hadisan na sifofin manzon Allah da ake faɗa sun tabbata ma tukuna? Idan ba su tabbata ba, bai kamata mu ɓata lokaci mu ba muna cewa wai an kwatanta sifarsa da tunkiya ko anna ko wani abu. Wannan shine abin da muka tattauna da ɗan uwa. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya sa Wannan ya zamanto dalilin shiriya, don na ga wannan muhawarar, wallahi cikin abokaina na Facebook da yawa na ga sun samu ra'ayi mai kyau, sun koma sun zama ahlus sunna saboda wannan abin da yake faruwa a Kano. Muna fatan Allah ya sa a yi ta ƙarin samun fahimtar addini, a dawo asalinsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.